Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon wani ɗan ta'adda zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika saƙo ne zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso. Domin a yanzu haka wannan wani saƙo ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurara ka ji abin da yake wakana a halin yanzu dangane da lamarin 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu muhimmanci a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a dangane da fannin tsaro. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wani saƙo mai muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka ji a dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu akan matsalar tsaro, wanda wannan saƙo ne aka tura shi zuwa ga mutanen ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, kai mutanen ƙungiyar AES gaba ɗaya. Wanda a yanzu haka wannan saƙo saƙo ne wanda za ka tabbatar da cewa fa mutane kawai burinsu shi ne ci gaba, ba wai a samu shugaba wanda zai zo ya abubuwa ya tafi ba. Idan har shugaba yana kawo ci gaba, to su fa za su mari bayansa, haka zalika za su mara mai baya ya ci gaba da abubuwan da yake yi a kowace ƙasa. Hakan ne sa a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a koda yaushe suke marawa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar baya, wato Abdurrahman Tchiani, akan yadda yake gudanar da al'amuransa na yau da kullum na ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso a yanzu haka su ma suna fafutuka domin ganin cewa sun gyara wasu kurakurai dangane da ci gaban ƙasashen. Duk da dai a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa wani lokaci shugabanni suna so su ga sun gyara ƙasa, amma wasu al'amura sai su ringa ɓullowa. Hakan ne sa wasu da yawa a yanzu haka ba sa ganin laifin shugabanni akan lamarin ci gaban ƙasa. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa laifin shugabanni ne, ba don komai ba illa ganin yadda a koda yaushe suke ƙin kawo ci gaba a wasu ɓangara, kuma suna da daman da za su ba da wannan ci gaba. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kai. Ga cikakkun labaran, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Ga wannan samari ba bai niyyar yi mai magana ba, saboda na gano cewa maganukan da yake ba su da kan gado. In ka saurare shi, shi da kanshi bai san abin da ke gai ba. Amma tun da kun buƙaci yi wannan magana, ko da wani lokaci sahiyar ta Allah ta sahi har dare ana mai sharing bidiyon ka. Ya yi bidiyo 500 kala guda. Duk lokacin da duba sai na samu wanda ya mai sharing bidiyon ka akan in samu abin da nace bisa gare ka. Wannan ya nuna maka cewa ka shigo cikin hannu daidai inda za a baka amsa. Ina so ka buɗe kunnuwanka ka ji abin da matasan Nijar za su gaya maka. Wannan magana ta fito ne daga yawun matasan Nijar da kake tambaya. Akwai tambayoyin da kai da dama, ni zan baka amsa. Kwanta da hankalinka. Ko da shike ba Hausa kake ji da kyau ba, amma zan yi ƙoƙarin ga na yadda za a yi ka fahimta. La famille, kayan ce wani abu, bari mu saurari ɗaya daga cikin bidiyon shi wanda aka yi yawan min share bisa gare shi. Ku saurare shi.
Assalamu alaikum 'yan Nijar, ina gaida ku sosai. Yawwa. Jiya na yi wani bidiyo ca na yi Président Nijar ya tattara kayan shi ya bar Nijar. To, na ga
Champion, c'est un vaurien Pro Max. Kai baka ma san abin da ka waje ba. Tun daga nan zaka sanin cewa kama wanda suka turo ka, wanda suka turo ka.
Ba su dace mutumin da zai iya ba da sako, sako ya kai inda ya kamata a ce ya kai ba, saboda baka da ilimin magana, baka san abin da kake gai ba. In mutum ya saurare ka, baka ba sani ba, kana ta gaba ne ka dawo baya. Cikin bidiyon ka, ka gaya mana cewa kai, me ake cewa, kai Batube ne. Za mu yi maka raddi daidai da kai, ba su taɓa Tubawa ba. Kai ne za mu yi ma raddi saboda kai ne ka taɓa, kuma kai ne kai magana. Raddin mu iya kai ne. Saboda haka nan mu da kai, ka sako sai mu saka ma. Duk lokacin da kake da abin da kake so ka faɗi, muna da amsa da za mu baka. Cikin bidiyon ka kayi maganuka iri daban-daban wanda ya kamata a ce na hito na baka amsa. Amma ban so in baka amsa saboda na fahimci cewa kai baka san abin da kake so ba. Kafin nan, saurare shi.
'Yan Nijar sauran duka ba su gane ba da magana na. Barin Président Nijar gasan shi, ina ji ba sa yarda. Wai in tambaye ku, Président na Nijar me ya muku a Nijar? Tchiani wanga wanda kuna cewa shugaban ƙasarmu ne, Tchiani masoyin ƙasa ne, kuma muna ji kuna ta zancen nan. Tchiani me ya muku a Nijar banda cutar ƙasa? Ba abun da
Ka yi magana, ban sani ba ko kana bibiyar Nijar. Ban san ba ko kana cikin wace duniya ne kake. Ban san ba ko wace duniya kake. In kana sama ne ka sauko ƙasa, sai mu baka labarin abin da Tchiani ya ma Nijar. Saboda a gani na ba ƙasa kake ba, kana sama. Saboda haka nan muna jiran ka ƙasa. Idan ka zo za mu baka labarin abin da son gaya maka, ko gaba da gabarta aljani ya taka wuta. Ko gaba da gabarta aljani ya taka wuta. La famille, mu matasan Nijar, mu 'yan Nijar da bayan Tchiani, muna bayan Tchiani ne saboda abin da Tchiani ya yi ma Nijar. Ba Tchiani ba ne muke goyon baya, aƙidar da ya zo da ita, ita ce muke goyon. Da fatan ka fahimta. Aƙida wanda suka zo da ita, CNSP, Nijar, Mali, Burkina Faso, ita ce muke goyon baya. Da CNSP suka zo da ita, Nijar, Mali, Burkina Faso, ita ce muke goyon baya. Kamar yadda ka ga Iran ta cusa ma 'yan ƙasarta wannan abun cikin jini. Nijar cikin jini ne abun namu yake. Ko ba Tchiani yau, ko babu shi gobe. Aƙida Nijar ta riga ta ginu bisa gare ta. Babu yadda za ku iya yanzu da Nijar. Kan mage ya riga ya waye. Ta dalilin wa? Ta dalilin da ba ka so. Voilà. Ta dalilin wannan Tchiani da ba ka so. Kan mage ya riga ya waye. Saboda haka nan muna roƙon Allah ya sa ka fahimta. Idan ka jido muna ƙasa muna jiran mu tsira tare da kai. Amma mu da muka san Tubawa ba haka ne suke ba. Ko Batube ne ce, ko mene ne ce, oho dai, ko dai me kake dai, mu dai kai na taɓa kabila ka ba. Ba ruwanmu da duk wani naka, da kai ne muke magana. Saboda haka nan ƙarin bayani mu haɗu a bidiyo karo na gaba. La famille, duk inda bidiyon shi ya tura wannan bidiyo, wannan amsa ne ga bidiyo kan shi duka da yayi. Ku jira shi ya sauko ƙasa. Dan sama ne yake. In ka
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kuma kai ma mai sauraro, a yanzu haka na san cewa babban burinka shi ne ka ga cewa an samu ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Ba don komai ba illa irin yadda a yanzu haka ƙasashen AES ɗin suke a cikin ɗimuwa sakamakon hare-haren da ake bayyanawa 'yan ta'adda suna kawowa a kodayaushe. Waɗanda waɗannan hare-hare hare-hare ne wanda ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara sauya su, haka zalika kuma an ƙara kawo ci gaba a lamarin wannan hare-haren da ake kawowa. Domin duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, to zai tabbatar da cewa akwai abubuwa waɗanda suke faruwa waɗanda ba a sa ran waɗannan shuwagabanni suke faruwa ba a yanzu haka. Mutane da yawa suna ba da shawarwarinsu a kan yadda suke gani ya kamata a ce a biyo wa waɗannan al'amura. Domin kamar yadda ka ji wannan sauraro, ka ji yadda mutane da yawa suke bayyana cewa su fa ba shugaban ƙasar Nijar ɗin ne suke so ba, irin aƙidar da ya zo da ita ne dole su so shi. Domin idan bai zo da aƙida mai kyau ba, mai sauraro, ka san cewa babu yadda za a yi su so shi. Amma da ya zo da wannan aƙida ta ci gaba da kuma son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, hakan ne ya sa mutane da yawa suke bibiyarsa kuma suke son ci gabansa kuma suke so ya ci gaba da mulkar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin a yanzu haka mutanen da suke so ya ci gaba da mulkar ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fi waɗanda ba sa so yawa. Domin mutane fa suna da yawa waɗanda suke so ya ci gaba da mulkar wannan ƙasa ta Nijar. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan wannan lamari. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.